Idan mutum zai zo ya tattauna mas'alar a ilmance, ya kore abin da malam ya kawo a ilmance, kamar yadda malam yake tattauna abu gabar da ilimi, wannan ba laifi ba ne. Idan kuma za ka yi raddi, ka haɗa da dukkan malaman da suke da fahimta irin na malam. A Najeriya akwai Malam Abubakar Mahmud Gumi, akwai Dr. Ahmad BUK, akwai Professor Sale Pakistan, akwai sauran malamai, akwai Malam Alkasim Hotoro, shi ma fahimtarsa kenan akai.
Akwai Dr. Nura Zubairu Dambo.
Akwai Dr. Nura Zubairu Dambo. Wannan duk fahimtar su kenan. Don me yasa sai Asadu, sai Malam Asadu, sai Malam Asadu? Hasada. Kuma ku albishirinku, da bakin cikin Malam Asadus Sunnah za ku mutu. Wai sun ce yana wai mara yan biɗa. Littattafan da malam ya karantar a duniya, kuma malam za ka gane hasada ce, duk masu yi wannan raddin, da shi mahaukacin mai kwano, da shi wannan naku zankalalo wanda yake neman trending, da ya je ma ya zuba gawayi a jikinsa, ya kila ya yi trending irin na mai trending wancan yaron, kila ya kira wani, ya kira shi ya bashi umara ko wani abu makamancin wannan, tunda trending yake nema. Da ya zuba gawayi da tabo a jikinsa ya fi mai alkhairi da ka zo ka taru Asadus Sunnah. A gane ko?
Kuma wani abin tausayi.
Da shi
Daban nan ba wanda ya san shi wallahi.
Da shi Da shi mai neman trending zankalalo na nan, da shi wancan mahaukacin mai kwano, da abokin Albani gashi nan, Albanin Mubi, wani abokin shi, wani bakin jahili yaro wanda ya saba da uwarsa, ya saba da ubansa.
Kuma a Zariya suke.
Ubansa na nan a cikin biɗa, ya kasa tsamo shi daga duhun biɗa, amma ya zo yana rigima da Asadus Sunnah, wai raddi zai mai. Dukkaninsu abin da malam ya karantar na aƙidar sunna da yaƙar biɗa, dukkaninsu babu wanda ya karantar. To amma mu banda Malam Jabalu ya ɗauko ƙadiyar ko maganar, wallahi mu muna ganin waɗannan duk da suka fito suka yi ta maganganu akan malam, wallahi babu buƙatar ma sai ka tanka musu, babu buƙatar sai ka mayar musu da martani, babu buƙatar sai ka mayar musu da raddi, domin dukkaninsu kaf ɗinsu waɗanda suka yi suka da maganganu akan shi, wallahi malam, in ka lissafa su gaba ɗaya kaf, ka ɗauko su ka sa a faifai, wallahi malam, wata irin bakar hassada ce kawai tsakaninsu da malam, ba wai magana ce ta ya zo da wani abu ba. To idan kuma ka fahimci mutum hassada ce yake yi maka, wallahi duk abin da zaka faɗa ba zai gamsu ba. Da haka dukkaninsu bakar hassada ce suke yi wa malam. Kuma na gaba yayi gaba. Amma me ya dalilin da yasa na ce bakar hassada ce? Maganar da malam yayi da ƙoƙarin yin tawili na fassarar ma'anar hadisin ƙarara zuwa ga wata fahimta tashi, wallahi malam, ba wai a magabata ba, yadda za ka gane hasada suke yi, ba wai a magabata ba, a Najeriyance ma ba malam ne na farko ba akan wannan fahimtar tashi. Kaga ashe inda ba Malam Asadus Sunnah suke wa hasada ba, da kamata su faro raddin da suka da cin mutuncin wa waɗancan malaman na farko kafin shi Malam Asadus Sunnah. Ina fata mun gane. Amma ba su yi ba, sai ya zama a iyakan malam kaɗai suke takaitawa. Yanzu a Najeriya kowannen kunan ya san waye Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kun sani ko ba ku san shi ba? Kun san rawar da ya taka a addini a wannan ƙasar ko ba ku sani ba? Kowa ya san gudunmawarsa a sunna ko ba a sani ba? To Malam Abubakar Mahmud Gumi fahimtarsa ita ce fahimtar Malam Asadus Sunnah game da iyayen Annabi, cewa iyayen Annabi suna daga cikin ahalul fatara, waɗanda sun rayu kafin zuwan Annabi, sun rayu ba akan wani addini ba. Su kuma irin waɗannan baka isa ka yi musu hukunci kai tsaye da cewa 'yan wuta ne ko 'yan aljanna ba, za ka bar hukuncinsu a hannun Allah. Wannan ita ce fatawar Malam Abubakar Mahmud Gumi. Idan mutum ba hasada yake wa Malam Asadus Sunnah ba, idan kai wa Malam Asadus Sunnah gyara, ya kamata kai wa Malam Abubakar Gumi gyara kafin Malam Asadu, ko bai kamata ba? Sannan idan ka ce Malam Asadus Sunnah jahili ne, yana karfafar 'yan bida'a, yana tare da 'yan bida'a, dan ya ce iyayen Annabi ba sa wuta, bai kamata ka yi wa Malam Abubakar Mahmud Gumi ba? Amma dan me za ka tsallake Malam Abubakar Mahmud Gumi ka zo kai wa Malam Asadus Sunnah? Saboda bakar hassada tsakaninka da Malam Asadus Sunnah. Domin ai Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara yin maganar kafin Malam Asadus Sunnah. Ashe in adalci ne, ya kamata ka faro daga ina? Daga wanda ya fara. Sannan a nan Najeriya, Professor a Sale Pakistan, fahimtarsa kenan, ra'ayinsa kenan. Idan mutum ba hassada yake wa Malam Asadus Sunnah ba, ya kamata yi wa Professor Sale Pakistan raddi da martani Kafin yawa Malam Asadus Sunnah, ya kamata ka ce, kafin ka ce malam jahili ne ko mai karyata hadisi ko mai tawili, ya kamata ka fara yi wa Professor Salih Pakistan. Amma ba su yi mai ba. A nan Najeriya, Sheikh Imamu Ahlu, Sheikh wato ainihin Ahmad Bamba da BUK, har ya rasu ya karantar da kutubu sita ga baki ɗayansu: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Ibn Majah, sai wanne? Nasa'i. Dukkaninsu ya karantar da su. Amma me yasa baka ce Dr. Ahmad Bamba shi ma jahili bane, baka ɗauko shi ka mai raddi ba? Shi ma fahimtarsa ita ce irin fahimtar Malam Asadu. Balma abin da Dr. Ahmad BUK ya faɗa shine, idan mutum ya cewa idan mutum ya zo ya ce da kai meye matsayin iyayen Annabi, ka ce meye matsayin ubanka. Abin da dakta ya faɗa kenan. Dan me, dan wani dalili baka san makomar iyayenka ba, uwarka da ubanka, amma kuma ka zo kana so sai ka san makomar iyayen Annabi? Dr. BUK ya ce idan mutum ya zo ya magana, ka tambaye shi kafin a tattauna matsayin iyayen Annabi, yanzu shi meye matsayin iyayensa tukuna. To me yasa baka yi wa Dr. BUK martani, baka ce mai jahili ba, sai Malam Asadus Sunnah? Shi da dalili kawai hasada ce. To sannan a magabata ga sunan da yawa. Sannan idan ba hasada ba, ba ka da dalilin da cewa da za ka yi wa Malam Asadu raddi ko zagi ko martani ko ka kira shi jahili, in dai ba hasada ba. Domin malam abin da ya faɗa ya cewa idan na ga wani matashi daga Bauchi, shi ma da hasadar ta mai yawa, sai ya ce malam ya ƙaryata hadisin. Maganar malam ta farko cewa ya yadda hadisin ingantacce ne, kuma hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Amma malam ya ce ma'anar hadisin da suke fassarawa ita ce bai yadda da ita ba, domin ma a hadisin yana ɗaukar wata ma'ana wadda ba wannan ba. Kuma ba shi kaɗai bane ya fassara wannan, malam yana da magabata. Idan abin da ya kamata, idan ba hasada kake ba, ba ƙiyayyar Asadus Sunnah kake ba, kamata i sai ka zo ka ce a'a, malam ya ce ba wanda ya akwai waɗanda su yi wa hadisin fassarar da ba wannan ba, sai ka zo ka ce malam ƙarya yake yi, babu wannan fassarar, ba a taɓa fassarar ba, duk tarihin duniya shi kaɗai ya taɓa zuwa da wannan fassarar. Sai ka ce kuma in ya isa ya kawo wata fassara wadda ba wannan ba wacce ya ce akwai, sai a kawo maka, sai kai tahaddi. Amma malam ya kawo dalilansa, wanda dalilai ne da magabata sun taɓa fassarawa a haka, ba shi bane na farko, duk duniya ba shi ya taɓa yin wannan fahimtar ba. Amma baka kawo ba sai akan Asadus Sunnah. Sannan hujjar da malam ya faɗa, ya ce hadisin "inna abi wa abaka", ya ce ba zai zama hujja ba, domin kalmar abi a Larabci tana ɗaukar ma'ana uku. Ya ce tana ɗaukar ma'anar kaka. Malam Jabalin Sunna ya kawo misali da hadisi, Annabi da kanshi ya kira kakansa da matsayin baba, ya ce "Ana ibn Abdulmuttalib". Kaga nan Abdulmuttalib kakansa ne, amma ya ce babana, ya ce ni dan dan babana ne Abdulmuttalib. Kaga kalmar abi tana ɗaukar, ko al'abu tana ɗaukar wato ainihin kaka, tana ɗaukar uba mahaifi, tana ɗaukar wan uba ko ƙanin uba. Wannan kuma ko a Hausa haka ne. To in duk malam sai ya ce to wannan abi ɗin yana ɗaukar ma'anar Abu Lahab ne, domin shi ma ɗan uwan mahaifinsa ne, ko Abu Talib. Kai in ka ce Abdullahi ne, ana buƙatar ka kawo dalili, sai ka kore waɗannan dalilan nasu a ilmance, babu zagi ba cin mutunci. To amma duk waɗanda suke magana, bakar hassada ce da take damun su tsakaninsu da wato ainihin malam. Idan kuma ka ce dole sai an fassara hadisin a ma'anarsa ta zahiri, ayoyi nawa ne, ba ma hadisi ba yanzu, mu adama magana a hadisi, ayoyi nawa ne a cikin Alƙur'ani suke ɗaukar ma'ana daban da ma'anar da suke da ita ta zahiri? Malam ya kawo dalili, kamar misalin faɗin Allah maɗaukakin sarki, arma ba sai ka karanta ba. Allah ya ce "Man kana fi hadhihi a'ama fa huwa fil akhirati a'ama." Allah ya ce wanda ya kasance a wannan rayuwar ta duniya makaho, zai tashi a lahira ma makaho. Shikenan, yanzu ma'anar ayar ta zahiri shine wanda duk yake makaho a nan, makaho ne a ina? A lahira. In ka fassara ta haka, makafiya za ka yi da su kuma. Don Allah, shikenan, Allah ya jarabce su, me laifin su? To kaga ma'anar da ake nufi Sai ka fassara ayar da wata ma'ana daban wadda ba ita ce a cikin doron ayar ba. Haka ne ko ba haka bane? Dole sai ka koma ka faɗi cewa ana nan da ake nufi wanda ya kasance makaho a nan ba makanta ta ido ake nufi ba. Amma kaga aya a zahiri ai makanta ido take magana. To sai ka zo ka kore wannan. To da haka mu abin da muke cewa, idan mutum zai zo ya tattauna mas'alar a ilmance, ya kore abin da malam ya kawo a ilmance kamar yadda malam yake tattauna abu gabar da ilimi, wannan ba laifi bane. Idan kuma za ka yi raddi, ka haɗa da dukkan malaman da suke da fahimta irin na malam. A Najeriya akwai Malam Abubakar Mahmud Gumi, akwai Dr. Ahmad BUK, akwai Professor Sale Pakistan, akwai sauran malamai, akwai Malam Alkasim Hotoro, shi ma fahimtarsa kenan akai.
Akwai Dr. Nura Zubairu Dambo.
Akwai Dr. Nura Zubairu Dambo. Wannan duk fahimtar su kenan. Don me yasa sai Asadu, sai Malam Asadu, sai Malam Asadu? Hasada. Kuma ku albishirinku, da bakin cikin Malam Asadus Sunnah za ku mutu. Wai sun ce yana wai mara yan biɗa. Littattafan da malam ya karantar a duniya kuma malam zaka gane hasada ce. Duk masu yi wannan raddin, da shi mahaukacin mai kwano, da shi wannan naku zankalalo wanda yake neman trending, da ya je ma ya zuba gawayi a jikinsa, ya kila ya yi trending irin na mai trending wancan yaron. Kila ya kira wani, ya kira shi ya bashi umara ko wani abu makamancin wannan, tunda trending yake nema. Da ya zuba gawayi da tabo a jikinsa ya fi mai alkhairi da ka zo ka taru Asadus Sunnah. A gane ko?
Kuma wani abin tausayi.
Da shi
Daban nan ba wanda ya san shi wallahi.
Da shi Da shi mai neman trending zankalalo na nan, da shi wancan mahaukacin mai kwano, da abokin Albani gashi nan, Albanin Mubi, wani abokin shi, wani bakin jahili yaro wanda ya saba da uwarsa, ya saba da ubansa.
Kuma a Zariya suke.
Ubansa na nan a cikin biɗa, ya kasa tsamo shi daga duhun biɗa, amma ya zo yana rigima da Asadus Sunnah, wai raddi zai mai. Dukkaninsu abin da malam ya karantar na aƙidar sunna da yaƙar biɗa, dukkaninsu babu wanda ya karantar, babu. Kai hadi malam ya da aka shiga corona ya sa littafin Alhadiyatul Hadiya da yake karantarwa akan aƙidar Tijjaniya, sai da ya halka 200 da wani abu, wanda aƙidar Tijjaniya ce ƙarar yake tona mata asiri. Malam so shida yake karatu a sati. Dukkan littafan da yake karantarwa kowannensu yana da alaƙa da aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, dukkaninsu. Daga ciki akwai Tambihu Ulul Albab na Malam Habib Jibril, wanda aƙidar Tijjaniya ce tsantsa malam ya rubutu akan ta yake karantarwa. Malam Habib ya rubutu akan ta, Malam Asad yake karantarwa. To amma mutum da yake wannan, wai sai ka zo ka ce wai yana tare da yan biɗa ko yana mara musu baya, bayan abin da yake na karantar da sunna da yaƙar yan biɗan kai baka iya yi, kai babu. Yanzu ga Malam Jawalu Sunna ɗalibin malam ne, ga Malam Albanin Mubi ɗalibin Malam Asadus Sunnah ne, ga ni da nake magana ɗalibin Malam Asadus Sunnah ne. Dukkaninmu muna sa littafai, muna karantarwa, muna saukewa. Don Allah, su ina littafan da suke karantarwa? Ni alal aƙalli ban san ku ba, alal aƙalli ni da nake ɗan ƙaramin almajirin malam, alal aƙalli na sa littafi na karantar tsakanin majalisanmu na zaure da majalisai da muke na Magrib to Isha. Alal aƙalli na sauke littafin da ya kai 50 alal aƙalli. Don Allah, su ina littafan da suka karantar? Akan wannan aƙidar da suke magana, yanzu haka ina karantar da Sharhu Sunna na Imamu Bukhari, wanda duk sati muna gabatar da karatu akai. Na karantar da Iyyakum wa Muhdathatul Umur na Malam Habib Jibril. Na karantar da littafin La Ilaha Illallah. Wannan karatu ne da muka yi from A to Z, daga bango zuwa bango. Muna karantar da al'umma, muna yaƙar biɗa, muna kore biɗa, muna tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balantane malam, amma kai mai ka karantar? To abin da muke so shine, don Allah kowannen ku ya je ya koma ya sa littafi ya karantar da mutane. Sannan asalin fa dalilan da suka sa malam ya fito ya magana a wannan lokacin, duk saboda hassada da take damun su, su dai attacking din Malam Asadu suke yi. Asalin dalilin da ya sa malam ya fito yi maganar ba sa tattauna shi. Jama'a, asalin fa abin da ya sa malam ya fito yi maganar, wani yaro ne aka samu daga Libya mara kunya, mara mutunci. Ba sa iya kiran abin da suka yi, kuma ba sa iya wato tattauna abin da yaron ya tattauna. Wato shi Dr. Husaini da suke kira ɗan Libya, haka fa ya zo ya zauna, ba karantar da Sahihu Muslim yake ba, ba karantar da hadisan Annabi yake ba. Haka kawai ya kafa kyamara a TikTok, Ya ce mahaifin Annabi ɗan wuta ne, kafiri ne. Ya ce mahaifiyar Annabi kafira ce. Wallahi tallahi billahi lazi, yadda ku ji na faɗa haka ya faɗe su. Yana faɗa yana jin daɗi. Mahaifin Annabi kafiri ne, mahaifiyar Annabi kafira ce. Don Allah, yanzu akwai ladabi a cikin wannan maganar? Wannan kalmar ta kafirci fa ita ce kalmar da hatta kafiran da suke bautar wani abu wanda ba Allah ba, idan mun ce da su mushrikai, arna, kafirai, suna jin zafi. Sun fi so mu kira su Kiristoci ko mu kira su Yahudawa. Sai ya ɗau wannan kalmar ya jefa wa mahaifin Annabi da mahaifiyar Annabi. Akwai ladabi a ciki? Sannan yanzu idan ma abin ya tabbata a littafi, balantane bai tabbata ba a hadisin Annabi, babu inda Annabi ya ce mahaifana kafirai ne, babu. Babu inda Annabi ya ce mahaifina kafiri ne, ba inda Annabi ya ce mahaifiyata kafiri ce. Wallahi tallahi billahi allazi, duk hadisan duniya babu inda Annabi ya faɗi wannan maganar. Idan ma a littafi ya ganta, ba fa karatun littafin yake ba, haka kawai ya sha shayi ya zauna. To mutanen ba sa mai wannan gyaran. Ina fata mun gane, ba sa yin wannan gyaran, ba sa ma Dr. Husaini wannan gyaran. Amma idan sun zo suna kuma yin tahaddi da gyara akan wanda shi kuma ya zo ya ce yin wannan a wanda i wannan magana kuskure ya yi. Don Allah, yanzu daidai ne? Duk waɗanda suka tattauna ma suke da fahimtar ga makomar iyayen Annabi, za ka samu mafi yawancinsu karatu ne ya biyo da su. Allah ya gafarta wa Sheikh Albanin Zaria. Albani kafin ya zo kadiyar cewa i za mu zo tattauna hadisin Sahihu Muslim da yake kaza, kafin ya zo ishara kawai ya yi. Idan kuma ya zo zai tattauna shi ne a ilmance, ka karantarwa ta kawo shi. Amma wani dalili kai ba karantarwa kake ba, ba karantar da littafin nan kake ba, haka kawai ka zauna ka zo ka gaya mana wai iyayen Annabi ga makomarsu. Wannan akwai ladabi a ciki? Akwai tarbiyya a ciki? To wannan fa shine asalin abin da muke magana akai. Duk wanda su zo sa tattauna ba sa ɗauko wannan ƙadiyar. Sannan wani abu da na bibiye su da shi wannan mahaukacin naku ɗan neman tarandin, da shi mahaukacin mai kwano, da shi abokin Albanin Mubi wanda ya samu matsala da iyayensa, da suka zo duka irin lafazin da shi Dr. Husaini ya faɗa kan iyayen Annabi, kaf ɗinsu babu wanda yake iya maimaita lafazin da yaron ya faɗa. Suna jin lafazin yayi nauyi, ba sa iya maimaita lafazin. Inda gaske kuke ku maimaita, in dai gaskiya ne abin da ya faɗa, me ya hana ku maimaita lafazi iri ɗaya, harafi da harafi, kalma da kalma, irin yadda Dr. Husaini ya faɗa? Me ya hana ku maimaitawa in dai abin da ya faɗa gaskiya ne, daidai ne? A'a, sai dai su yi wani wanke walan keluwa. A'a, sai dai a ce mahaifan Annabi, wanda ya ce mahaifan Annabi ba kaza ba ne ya kora hadisi. A'a, shi Dr. Husaini karara ya fito ya ce mahaifin Annabi kafiri ne, mahaifiyar Annabi kafira ce. Me yasa a cikin ku babu wanda ya maimaita wannan maganar? Saboda kuma kun san cewa wallahi kuskure i, sai dai bakar hasadar da ke tsakaninku da Malam Yusuf Asadus Sunnah yasa ba za ku iya fitowa ku ce Dr. Husaini yayi kuskure ba, a'a, Malam Asadu ne yayi kuskure. To ba malami ba ne, kawai dan TikTok ne. To albishirinku, to in dai Malam Asadu ne, nan gani nan bari, ba ku kai ya tanka muku ba, za kuma ku mutu da bakin cikin Malam Asadu. Ku dai zo ku ba ku ma gama da su Jabalin Sunna ba tukuna, da Abu Aisha Albanin Mubi, ba ku gama da su Malam Abu Ruqayya ba, ba ku gama da su Malam Gidado ba, ba ku gama da Malam Asadus Sunnah a More Sokoto ba. Waɗannan duk ba ku gama da su ba, balantane ku zo kan Malam Asadus Sunnah. Wallahi ba za ku iya ba. Kuma inda sara da sassaƙa zai sa malam ba zai kai labari ba, da ba bai kamata ku kawo a kawo yanzu ku same shi ba. Ya kamata a ce tuni ma an riga an gama da shi. Irin gwagwarmayar da iya a baya ma ya kamata a ce ta karar da shi, ba sai ya kawo yanzu ba. Amma har yau yana nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare mana shehi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara masa haƙuri da juriya, Allah kuma maɗaukakin sarki ya ƙara masa haƙuri da juriya na mahassada. Kun ga hassada da suke yi, sai ɗaga shi suke yi. In kana wa mutum hassada da ƙiyayya, sai Allah ya riƙa ɗaga shi, sai kuma wato ainihin kai kullum ka riƙa ƙasa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu.